Masu kallon tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Likitan Unity. Shirin da muke gayyato muku ƙwararrun likitoci haɗe da masu faɗa a ji harkar kiwon lafiya domin ƙara wa juna sani akan batutuwan da suka shafi kiwon lafiya. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu, kuma a yau a ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna tare da Mr. Suleiman Muhammad Sani. Mr. Suleiman, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Mr. Suleiman dai mun gayyato shi ne daga wato asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, sashen gidauniyar kula da cututtuka na wato APIN. A yau za mu tattauna ne akan batun ayyukan ita wannan gidauniya taku ta APIN. Akasarin gama garin jama'a dai, ni ma na daga ciki, idan aka ce APIN muna taƙaita ayyukanku ne akan wato masu fama da cutar sida, wacce a baya ake kira da AIDS. Zan so ka ƙara mana haske, ita wannan gidauniya waɗanne irin ayyuka take yi ne?
Okay, da fatan masu sauraro za su fahimci abin kuma za su gane abin da ake nufi.
Amin.
A da baya, a baya kusan haka ne. Ayyukanmu sun karkata akan wato ita wannan cuta ta sida, wadda a baya ake kiranta da cutar ƙanjamau. Amma yau da kullum kuma yana ci gaba, ana ci gaba, ana samun bincike suna nuna da wasu abubuwa da ya kamata a bi da a kuma hau ta kansu. An samu ci gaba wanda aka yi ƙaura daga kan sunan EPIN ɗin, aka taso kuma aka dawo public health. Wanda public health ya ƙunshi abubuwa da dama, cututtuka daban-daban. Akwai cuta ta malaria, wato cutar cizon sauro. Akwai cuta ta hepatitis, wato cutar hanta. Akwai kuma cuta ta kansar bakin mahaifa wanda Bature yake cewa cervical cancer. Duk waɗannan suna kaɗan daga cikin ayyukan ita wannan gidauniya, kuma duka akan gudanar da su ne a dukkanin asibitocin da suke da gurbi a wajen. Kamar mu a nan a JUTH, duk waɗannan abubuwan da na lissafa da wanda ban lissafa ba ma duk muna yi. So kuma duk waɗannan ayyukan da take yi, tana yin su ne a kusan a kyauta take yin su. Saboda ba don komai ba, akwai ƙungiyoyi da dama da suka haɗa hannu suka kawo wannan tallafin. So ita ta zanto kamar ita ce mai lura da komai. Takan ba mu dama, takan ba mu kayan aiki, ayyuka da ake duk waɗannan abubuwan domin jin daɗin al'umma kuma samun lafiyar al'umma. Amma wato ita wato cutar sida sai ta zama ita ce ta farko, domin ita ƙungiyar kanta an kafa ta ne ta wannan abin da. So kaga don zuwan wasu sababbi ba za a manta da ita ba, ba za a manta da wannan fannin ba. So abubuwan suna nan da dama da ake da su. Ita kuma wannan cuta, akan maganar cutar sida, ita ce kusan zan iya ce maka ta farko ko ta kan gaba a cikin wannan jiha tamu ta Plateau State mai lura da mutanen da suke ɗauke da waɗannan cuta. Domin ta kasance cewa ita wannan gidauniya tana lura da asibitoci daban-daban, da na gwamnatin har da na 'yan kasuwa, wato wanda ake kira private hospital. Kuma asibitocin sun ƙunshi da na manya da ƙanana, wato daga kan primary health care har wasu dispensary ma suna ciki, wato asibitin shaka tafi da sauransu. Duk tana lura da su. Kuma ta kasance cewa akwai waɗanda ma ba a asibiti suke ba, kamar mata ungozoma masu karɓan haihuwa a gidaje. Su ma waɗannan sun zamanto cewa suna cikin abubuwan da ta sa a gaba, ta koyar da su, ta fahimtar da su ta hanyoyin da za su karɓi haihuwa, su lura da mai haihuwa, kar ta ba ma abu, kar mai haihuwa ta ba ma abin da yake cikinta cutar da take ɗauke da shi. Sa'annan kuma idan uwa tana ɗauke da wannan cuta, idan ta haihu, yadda ita wannan ungozoma za ta yi ƙoƙarin tallafa mata a kuma kare abin da yake cikinta da zai fito kar ya ɗauku, kuma a bashi maganin da zai sha wanda zai zama mashi kamar rigakafi har na wani lokaci mai tsawo. Wanda kusan yanzu ya zama, kusan yanzu ana, saboda ci gaban da ta samu, mata ma sukan shayar har na wata 12. A farkon zuwanta kuma akan ce kar ma a shayar A ba ma ɗa madara. Amma saboda ci gaba da bincike da kuma ƙoƙarin ita wannan gidauniya, har ma wasu sukan ba ma 'ya'yansu mama su sha har na wata 12.
Madalla.
Saboda ci gaba da aka samu. Sai dai kuma ya danganta da gwaje-gwaje da suke bi tun daga kan rana a sati 6 na haihuwa har zuwa wata 12 nan. Akwai gwaje-gwaje da suke bi har zai kai yaro ya kai wata 18. A nan ne za a mishi gwaji na ƙarshe. A wannan gwajin kuma kusan ya zamanto cewa kusan yanzu ma mun daina tunanin anya kar a ce ɗa da shi, su sai muka kasance cewa ana yi kuma har zuwa wata 18 akan sami yara lafiya ba sa ɗauke da wannan ƙwayar cuta. To kaga an samu ci gaba sosai kuma al'umma suna amfanuwa da shi sosai sosai.
Madalla. To ka jero cututtuka wanda ita wannan gidauniya take ba da tallafi a cikinsu, irin su malaria da cutar bakin mahaifa da su cutar hanta da makamantansu. Idan mutum yana fama da ɗaya daga cikin wannan cuta, idan ya je asibitin nan kyauta ake musu wannan gwajin ko kuma a'a tallafi ne dai aka saka zai biya wani kaso, gidauniyar ta ɗauki nauyin wani ɓangare?
Ok, ka san ita asibiti ko in ce kamar ita wajen lura da mara lafiya ta bambanta kashi-kashi, kuma wajen gwaji ma ya bambanta kashi-kashi. Duk gwajin da ya zo a ƙarƙashin ita wannan gidauniya mai suna EPIC, su akwai yadda suke yin gwajin, akwai kuma yadda suke ware wasu ɗan taimako dangane da wannan cuta. Kamar yanzu ita cutar malaria, za su ce mutanen yanki kaza suna bincike a wannan yankin, tunda suna so su gano suna da malaria ko ba su da malaria. Idan suka taho za a ba su takarda, idan suka zo komai za a musu kyauta ne, saboda su suka riga suka zaɓi wannan wajen. Kuma amma fanni kamar maganar ita cutar sida, duk a cikin faɗin Najeriya idan har da za ka taho inda suke, to kyauta ne wannan, babu wani abu. To amma kuma ko a cikin Najeriya yanzu sabon bincike da suke kan mata masu ciki, in mace tana da ciki ta zo ana tunanin akwai cutar cizon sauro a jikinta, to komai za a mata shi a kyauta ne a bisa ƙarƙashin wannan tallafi da ta zo da shi, ta zo ta same shi. Yawwa.
Wato a taƙaice dai idan ita wannan gidauniya tana da interest ko tana gudanar da wani bincike a guri da ya shafi kamar cuta na malaria, to mutanen gurin nan za su ci moriyan abin gaba ɗaya kyauta.
Haka ne.
Idan kuma misali ba ta wani bincike, ba ta wani shiri a gurin, APIN ɗin dai tana ɗaya daga cikin asibitin da yake gurin. Idan mutum ya je akwai wasu ɓangarori da za a mishi kyauta, akwai kuma wani ɓangare da sai ya saka kuɗin shi kenan.
Eh, dabbaci dama ka san ita cuta kala-kala ne. Za ka iya zuwa asibiti kana ganin kamar malaria yake damun ka. Amma idan ka samu likita zai ce to bari a duba a ga malaria, a duba typhoid. To idan binciken da ake tallafa na malaria ake tallafa ma, to kaga typhoid baya ciki. So dole za ka biya kuɗin gwajin typhoid, in magunguna ne ma za ka biya na typhoid. To abin da yake faruwa kenan.
Haka. To wani alama ne za ta yi wa masu kallon mu nuni da cewa eh wannan asibitin ana gabatar da ayyukan ita wannan gidauniya ta APIN, saboda su sani kuma su ci moriyar abin yadda ya kamata?
To abin da yake faruwa shine a duk lokacin da ita wannan gidauniya ta fito, ta kuma umarci mutane su ba da haɗin kai, su zo a yi musu wannan gwajin, ko kuma suka ce a je asibiti kaza a yi wa'innan gwaje-gwajen, ya kamata mutane su kasance cewa suna cin moriyar wannan abin. Saboda mutane suna da wani tunani idan aka ce ku zo a muku gwajin abu, ku zo a sai su ce a'a, mu ba mu ce ba mu da lafiya ba. Don me yasa za ku tursasa mu mu je mu?
Haka.
To amma an ce rigakafi ta fi magani.
Tabbas.
Yana da kyau ka je a gwada ka kafin ciwo ya yi maka tsanani.
Tabbas.
Kaga kamar yanzu magana ita wato cutar kansa bakin ma'aifa. To ita wannan idan mutum ko in ce mace da ta taɓa haihuwa, a bincike ya nuna cewa in dai har ta taɓa saduwa da namiji kuma ta haihu, to akwai tendency da dole sai ta yi wannan gwajin. Za ta yiwu a same ta da shi kuma za ta yiwu ba za a same ta da shi ba. To a lokacin da aka same shi ɗan ƙanƙani, to sai a bi shi a wannan lokacin har sai ta warke ta manta ma ta yi wannan abin. Amma aka bar shi ya ci gaba da tafiya, yana girma ne, yana girma ne. To idan ya kai wani lokaci ba za a iya magance shi ba. To abin da ake gudu da shi kenan, shi yasa ita wannan gidauniya take yaƙi akan cewa ta tabbatar cewa Ta samu raguwar abubuwa sun ragu sosai.
To madalla, wato ita wannan cuta ta bakin mahaifa, ita duk inda aka je ma kyauta ne za a yi wannan gwajin kenan.
Kyauta suke wannan gwajin.
Madalla. To alama daidai har yanzu akwai wani alama ne don ka ga misali gurin da ake kamar ba da shawarwari ko ake ba da taimako na tsara tazarar haihuwa, dukansu za ka gansu da wani alama na kore hakan nan, ina tsammani a duk faɗin Najeriya ne. To shin ita wannan gidauniya inda take ba da nata gudunmawa akwai irin wannan alamun ko makamancin shi wanda ko da mai wucewa idan ya zo wucewa in ya gani zai gane cewa ana ba da irin wannan tallafin a cikin nan?
Eh to, ita ma halamunta ja ne. Kusan in ka lura muna ɗauke da bajin a ciki.
Tabbas gashi.
Wannan bajin yana nuna cewa akwai halamun lura da kulawa da ake so a kula da ɗan adam. Tun ba ma ta wannan fanni na cutar sida ba. Ita cutar sida, abin da ya sa kaga cewa muka damu da ita ko aka damu da ita, kamar rumbu ne. Ko kuma in ce maka kamar rumbu ne da ba komai a ciki. Amma in ta shiga wajen, to za ta iya haifar da abubuwa da dama. So ko malaria da ka ji muna magana, da ciwon hanta, da tarin fuka, da ita su kansa da sauransu. Idan mutum yana ɗauke da cutar sida, to za a iya samun shi da wa'annan. So da bature ya yi magana a kan bincike ya nuna cewa ita in ta shiga kuma mutum baya lura da kanshi, baya shan magani, to za ta iya kawo wani abu da bature yake kira opportunistic infection. Wato ƙwayoyin cuta da za su shigo ta ko'ina. Domin ƙarfin cutar zai iya buɗe gaɓoɓin garkuwar jikin ɗan adam sai su zauna a buɗe. Don ko da sauro ne ya ciji mutum, a maimakon sauro 10 za su iya cizon mutum a dare ɗaya ba abin da zai same shi. Amma idan ƙwayoyin cutar shi ta cutar ƙanjamau, HIV, sorry, sida ta yi sama, to in sauron ne ya cije shi, to zai iya zuba mishi cutar malaria. So kaga don haka ya kai tsaye. Don haka ake so a lura da waɗannan hanyoyin. Mai cutar ƙanjamau, mai cutar sida ya lura da kai saboda kar waɗannan su samu su shigo ciki.
Haka, madalla. To godiya muke. Masu kallon mu, za mu tafi takaitaccen hutu, da muka dawo za ku ji mu da ci gaban shirin. Asma, muna dawowa.
Unity. Unity.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fa demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari. Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Al'umma Unity TV, barkamu da dawowa cikin shirinmu na Likitan Unity. Shirin da muke tattaunawa game da batun ayyukan wannan gidauniya da take ba da tallafi gurin wato cututtukan da suka shafi al'umma, wato APIN. Muna tare da Mr. Suleiman Muhammad daga wannan gidauniya wacce take aiki a nan asibitin koyarwa na Jami'ar Jos. Kuma mun tattauna batutuwan da suka shafi irin ayyukan da take bayarwa da kuma alamar asibitin da take ba da irin waɗannan ayyuka a cikinsu. Yanzu za mu ji daga gurin Mr. Suleiman. A kowane aiki akan fuskanci ƙalubale kafin a cimma wasu nasarori. Wannan gidauniya ta cimma nasarori da dama. In ka dubi kamar ɓangaren ita wannan cuta ta sida da ka ce ita ce kamar ginshiƙi na fara ayyukan wannan gidauniya. A kwanakin baya ta kashe mutane da dama, ta raunata mutane da dama, yaɗuwarta ya kasance tana yaɗuwa bila adadin. Amma a shekarar da ta gabata an ce 'yan kwanakin nan ma ta gangaro har kason yaɗuwar ya zama bai wuce 1.4% a tsakanin 100 ba. Sannan kuma yanayin zuwa a karɓi gudummawa ya hauhawa sosai, ana zuwa ana karɓa. Hatta ƙyamatar mutane masu fama da wannan cuta duk yanzu sun fara zama tarihi. Waɗanne irin matsaloli kuka fuskanta kafin a cimma wannan nasara wanda za ku so jama'a su ƙara ƙwazo a wannan guraren?
To ka san shi ɗan adam ajizi ne. Ta wani fanni kuma akan ce mutum butulu ne. Abubuwa da dama an sa su a waje. An iya ƙoƙarin cewa za ka ga mutum wani an yayi shi a hannu, kai da ka gan shi ba ka ce idan ka wuce kafin ka dawo da fuskar ka ya cika. To haka za a kawo mutane Ranga-ranga a kawo su, a yi iya ƙoƙari, likita nan, kansila can, wane ne, nurse can, kowa dai a san pharmacy can, a san cewa dai an jawo da taimakon Ubangiji an ba shi magani, cikin ikon Allah ka ga cewa ya tashi da ƙafar shi.
Ranga-ranga. Madalla.
Ya fara shan magani kwana 2, kwana 3, to akwai wani abu da ake kira, ka san komai yana akwai abin da muke kira protocols. Protocols ɗin nan su muke amfani da su wajen ba da magani. To akwai wani particular wanda muke kiran shi a misappointment. Watan tsallake ranar zuwanka. Wanda ya kamata aka rubuta mashi a kati aka ce ranar da za ka dawo asibiti an baka magani na wata 3, za ka dawo bayan kwana 90. So idan ya ga dama ba zai dawo ranar kwana 90 ɗin nan ba. In ya ga dama sai tafi kwana 180. To kuma shi maganin nan kamar kunni ne da shi. Idan mutum ya kuskura rana ɗaya bai sha magani ba, har ya kai kwana 28, to a lokacin a tunani da bincike ya nuna cewa wannan mutumin ya shiga cikin sahun da ake cewa wanda suka daina shan magani. So a wannan lokacin kuma komai zai iya faruwa.
Misali.
Saboda komai zai iya faruwa saboda ƙwayar cuta za ta haura sama. Garkuwar jiki kuma za ta sauka ƙasa. So in za ka tuna a baya na yi magana akan abin da Bature yake cewa opportunistic infection. To a lokacin wa'annan ƙwayoyin cututtuka kuma za su fara shigowa suna addaban garkuwar jikin ɗan adam. So sai ka ga shi ita ƙwayar cutar tana hauhawa sama. So a lokacin sai kuma ɗan adam ya daɗa rafkewa.
A hankali a hankali.
Sai ya daɗa rafkewa a cikin ɗan wannan lokacin ka ga ya daɗa rafkewa. To a lokacin da za a dawo da shi, kaga na farko ya ja ma ita gidauniya naƙasu. Saboda ta kashe kuɗinta, ta ɓata lokacinta, ta ba shi magani. A maimakon shi an gama da shi ya ci gaba, sai a yi da sabo. To yanzu shi kuma ya daɗa dawowa. Ana fama da sabo, shi kuma ya dawo daga baya.
Daga fari ma.
To kaga wannan duk hanya ce ta ci baya. To hanyoyin da muke iya ƙoƙarin mu kenan mu ga cewa an kiyaye. A lokacin da ya tashi dawowa, to lokacin ƙwayoyin wasu cututtuka sun shiga jiki, zai iya dawo mana ko ya dawo mana tarin fuka, ko ya dawo mana da wasu cututtuka dai wanda kuma sai an yi ta ƙoƙari an magance su kafin ya koma kan asalin maganin da muka ɗora shi, kafin maganin ya daidaita. Ko da yake yana da za a mai da shi, amma in ya dawo da tarin fuka kuma sai an ɗan bar shi ya ɗan nutsu tukuna na wasu sati 1 zuwa sati 2 kafin kuma a mai da shi kan can a ci gaba da tafiya. To sai ya zamana cewa waɗannan sun zama cewa manyan matsaloli wanda ba sa ba da abin da ya dace wanda Bature yake kiran shi defaulting. To idan dai mai shan magani ya default, ya daina shan magani, to yakan kawo matsala a cikin ita wannan cibiya. Yakan kawo mata komawa da baya. Saboda ko da mutum ɗaya ne ya janye, ko in ce mutum biyu zuwa mutum 10 haka nan dai ya janye, to ita kanta sai ta girgiza. Kamar kai ne da ɗan canjin ka a aljihunka, ka shiga kasuwa ka sai wannan ka sai wancan, za ka ji aljihun yana sauka.
Dole ne.
Kuma ba lallai ya dawo ba, sai dai ka ganka da kaya a hannunka. To haka ita ma take girgiza. Kaga ba kuɗin da ta zuba, kuma mutanen da take ganin cewa tana taimakon su, taimakon baya isa inda ya kamata. So don haka wannan ya zama babban matsala a gare su. Don haka yanzu su ma wanda suke tallafawa sai suka ɓullo da wata hanya. Suka ce ya kamata yanzu su tantance mutanen da suka amince kuma suka yadda cewa za su ci gaba da shan magani. Tantancewa kuma sai ta zama na cewa sai suka ce to kowa da yake shan maganin nan sai an mishi abin da Bature yake kira biometrics. Kamar dai yadda ka san cewa za a biya albashi wani lokaci sai a ce akwai ghost worker, akwai wane ne, to su ma haka Yau sai a tantance.
Sai an tantance.
Dan Bature ya ce yawwa, za ka dangwala ɗan yatsanka a kwamfuta ta tabbatar cewa kai kana shan magani a nan, kuma ko da ka samu matsala ka tafi wani waje, in ka je wajen za su tambaya ina kake shan magani, ka ce kana shan magani a JUTH, ko kuma kana sha a Jan Kwano, ko kana sha a Plateau Hospital, za a danna hannunka, komanka zai fito, to sai a baka maganinka a sauwaƙe.
Biometric kuma gwajin yatsa hannu.
Shi kuma Bature ya ce to yanzu duk wanda suke shan maganin nan zai rubuta sunansu a jikin kwalin da zai kawo maganinsu. Kamar magani na shekara ɗaya za a zo maka da komai da sunanka.
Madalla.
An customizing ɗin shi kenan.
Madalla.
To idan baka sami yin wannan gwaji, wannan biometrics na dangwala hannu ba, kaga an samu matsala.
Gaskiya ne.
Kuma ba a mai da hankali ba, ɓaraka za ta ƙara ɓallewa kenan.
Tabbas.
Saboda shi wanda yake shan magani, dan shi Bature akwai wasu kalmomi da ya sa lokacin da zai zo. Ya ce akwai 90-90 guda uku.
To.
90 na farko, ya ce duk wanda yake ɗauke da cutar nan a nemo shi.
Madalla.
In ya zo aka yi gwaji aka samu yana da shi, 90 na ɗaya ta cika kenan. 90 na biyu kuma ya ce duk wanda yake ɗauke da wannan cutar a tabbatar yana shan magani. Kaga 90 ta biyu ta cika kenan. Ya ce 90 ta uku kuma duk wanda yake shan magani kafin wani lokaci ya tabbatar cewa ƙwayar cutar shi ta sauka can ƙasa.
Madalla.
In ta sauka can ƙasa, ƙasa da 20, ƙasa da 200, ƙasa da 100, ƙasa har zuwa 20, ƙasa da 100, to ana tabbatarwa cewa shi fa ba zai iya yaɗa ƙwayar cutar ba. To kaga kuwa mutumin da ya wasa da magani, ina zai kai wannan wajen?
Ba zai kai ba.
To don haka dole muke kira da mutane su dawo su sha maganinsu, su nutsu su bi dokoki. Da suka bi dokokin nan da aka tsara musu, duk wannan abin zai zo da sauƙi. Insha Allah.
To, wannan gwajin da ake yi, duka cibiyoyin da kuke aiki a gurin ne suke wannan gwaji na ɗaukan hannun mutane, ko in ce gwada hannun mutane, wato biometric nan, ko kuma akwai wani guri ne da aka keɓe guda ɗaya waɗanda masu karɓan wannan gudunmawa za su je?
A'a, ai kamar yadda ake a Plateau State, akwai asibitoci da dama da ake ba da wannan tallafi na magani, kusan 25 zuwa 27. So kowane asibiti, in ni ina karɓan magani a Dogon Agogo, so ni ma zan tafi Dogon Agogo can wajen karɓan magani na, a nan wajen ni ma za a yi mun wannan biometrics. Ina JUTH ne, zan je JUTH a mun, ina Jan Kwano ne, zan je a mun, ina Ola ne, zan je Ola su yi mun.
Wato a taƙaice dai, duk inda mutum yake karɓan magani, in ya je can gurin za a mishi wannan gwaji.
Yawwa. Insha Allah.
To gwajin yana da wani wa'adi ne da aka mishi ko kuma a buɗe ne kawai?
A to ka san shi Bature idan yana taimakon ka kuma yana so ka yi biyayya, saboda shi ba a ce mishi yi haƙuri. Kuma shi bai yarda da cewa akwai lokaci. In ya baka lokaci, lokacin yake so. Kamar shi yadda ya bada lokaci, wa'adin da suka ba cewa sun duba sun ce watan 11 zuwa watan 12. Watan 12 mutane sukan yi tafiye-tafiye saboda hidimomi na Kirsimeti da canjin sabon shekara. To don haka suka ce to kafin watan 12 ya kai kwana 15, kowa ya tabbatar ya yi, wanda bai yi ba kuma to sai kuma ya je jira wubiya za su maimaita dokar tasu don sun riga sun sa dokar tasu haka.
Haka.
Haka. To, wani kira za ka yi ga masu kallon mu yadda za su ci moriyar wannan gidauniya yadda ya kamata?
To, ga jama'a dai abin da nake kira da ku shine cutar ƙanjamau, ko in ce cutar sida, ba mutuwa ba ne. Kuma a duk lokacin da aka ce an samu ɗan uwanka da shi, ba abin da yake buƙata illa ka shafa mishi baya, ka mara mishi baya, ka nuna mishi so da ƙauna. Saboda shi mutum ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Duk lokacin da aka samu mutum da cuta, to a mara mishi baya kuma a nuna mishi hanyoyin da zai bi ya karɓi magani. Kuma duk ƙa'idojin da wannan hukumar magani, ko in ce ita gidauniya, take fitowa da shi, a bi wa'innan ƙa'idojin saboda a cimma nasara. A bi wa'innan ƙa'idojin saboda a cimma nasara, amma rashin bin ƙa'idojin shi yake kawo matsala. Ba a ɗaukar cutar nan ta kwanciya ko ta cin abinci, amma kuma akwai cutar da ake ɗauka ta zama waje ɗaya, kuma a dalilin wannan cutar ake ɗaukar ta. Saboda mutumin da bai yi biyayya ba zai iya kamuwa da cutar tarin fuka. In ka kamu da tarin fuka kuma za ka iya baza wa mutane, ba lallai suna ɗauke da cutar HIV ba, amma za ka iya baza musu. In ka baza musu kuma zai iya zama matsala a gare su. So mu dawo ga baki ɗayanmu mu yi biyayya, mu kare kanmu, mu kare lafiyarmu, mu kare lafiyar 'yan uwanmu.
To madalla, masu kallo, da shawarwarin Mr. Suleiman muka kawo ƙarshen shirin namu a yau. Kun ji irin ayyukan da ita wannan gidauniya take gabatarwa, da fatan za ku yi ƙoƙari a ci moriyar shi domin mu gudu tare mu tsira tare. Sunana Jamila Abdullahi Mazadu, a madadin lokaci wanda suka taimaka min shirin ya taho gare ku, nake cewa sai mu haɗa mako mai zuwa da za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.